Kowa abin da ya sa rai Najeriya za ta koma kamar aljannar duniya. To aka san al'ummar Najeriya da halin da ake cikin Najeriya, da ya zo ya samu tattalin arzikin ƙasa ya kare, to sai ƙasa ta zama saɓanin haka nan. Kuma muna neman duka laifukan da Janar Muhammadu Buhari ya, Allah shi gafarta mai. Allah ya yahe mashi, saboda shi ba wanda zai yi mulki a ce bai samu kuskure ba ko wani abu. Su kuma al'ummar Najeriya muna kira gare su da su yi masa addu'a, Allah ya mai gafara, Allah ya yahe mai zunubansu. Mu mata mu in ta zo, Allah sa mu cika da imani. Alhamdulillah, Ubangiji Allah shi ji kanshi da rahama, Allah shi gafarta mashi. Janar Muhammadu Buhari ni amini na ne, amana ta ne, masoyina ne. Inda na tashi ma, inda na yi suna siyasa da muka yi tare da shi shekara da shekaru, da na samu asalin sunan Kwaskwaro na Buhari.
Akwai wasu abubuwa waɗanda ƙila kake tunawa da shi?
Ƙwarai, abubuwa da yawa ina tunawa da shi. Na ɗaya dai, yadda ya samu ƙasar nan ya sha wahalar riƙonta tsawon shekara 8. Domin lokacin da muka fara son Janar Muhammadu Buhari, shi abun duniya sai Allah kawai ke iya shi. Amma lokacin da muke bin shi, ana shagali a Najeriya, ana murna, ana muradi, kowa abin da ya sa rai Najeriya za ta koma kamar aljannar duniya. To aka san al'ummar Najeriya da halin da ake cikin Najeriya, da ya zo ya samu tattalin arzikin ƙasa ya kare, to sai ƙasa ta zama saɓanin haka nan.
To amma akwai wasu ayyuka wanda ya a ƙasar nan wanda zaka iya tunawa da shi, ƙila wanda za a iya cewa?
Akwai ayyuka sosai, ga hanyar jirgin ƙasa nan ta Dogon Yaro, wadda ya tun daga Abuja ta biyo ta Kano har ta shiga cikin Nijar Maraɗi. Ga express nan wadda ya daga Abuja ta zo Kano. Manya-manyan ayyuka ne waɗanda Janar Muhammadu Buhari.
Kamar kai misali, akwai wata ƙila alaƙa da ka taɓa yi da shi wadda ƙila ka tuna ta kake kewa?
Ni alaƙa ta da shi dama in na gan shi ya gani muka gaisa, sai a jinjina man hannu a ce Kwaskwaro na Buhari. Ina kewa wannan abun.
Misali kai ka taɓa zuwa, ka taɓa haɗuwa da shi a Villa, ƙila can fadar shugaban ƙasa? Tun da yake shugaban ƙasa, ko baka taɓa haɗuwa da shi a can ba?
Eh, farko yana shugaban ƙasa mun je mun gan shi, mun gaisa, mun mai murna. Ni da marigayi Alhaji Idi Zamfari.
Menene saƙonka ƙarshe?
Saƙona, Allah shi ji ƙanshi da rahama, kuma muna neman duka laifukan da Janar Muhammadu Buhari ya, Allah shi gafarta mai. Allah ya yahe mashi, saboda shi ba wanda zai yi mulki a ce bai samu kuskure ba ko wani abu. Su kuma al'ummar Najeriya muna kira gare su da su yi masa addu'a, Allah ya mai gafara, Allah ya yahe mai zunubansu. Mu mata mu in ta zo, Allah sa mu cika da imani. Domin idan ka nemi Muhammadu Buhari addu'a ko ka yahe mashi, rashin yahewa ba ta sama wani abu, yahewai ita za ka samu lada. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah maɗaukakin sarki suna sha'awar yahiya, ana son musulmi ya zama mai yahiya. To ina roƙon al'umma da cewa su yahe ma Janar Muhammadu Buhari abubuwan da ya na shugabancin ƙasa, domin ni dai tuni na yahe mashi.